Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Allah ya kawo yau zan fara bayanin ilimin akhlaq, ilimin halaye. Halaye shine wani abu da yake zama al'ada ga mutum. Idan bai zama al'ada ga mutum ba, a kiran shi halin mutum. Misali, sau ɗaya a rayuwar shi ya taɓa ƙarya, ƙarya ba ta zama halin shi ba. Ko da a shekara ma sau ɗaya yake yin ƙarya, ƙarya ba ta zama halin shi ba. Amma idan ta zamanto ko da yaushe yake yin ƙarya, duk sanda ya so ya yi ƙarya sai ya yi ƙarya. In ya so yin ƙarya ba zai hana kan shi yin ƙarya ba. A nan ƙarya ta zama halin shi. Kullum zai ƙarya, ko sau a sati zai ƙarya, ko da ma sau biyu zai ƙarya a wata, ƙarya ta zama halin shi. To dole sai ya zamanto a rayuwar shi ya nemi shi wahala ya ƙarya, kuma duk sanda yake so ya ƙarya zai ga yana da ransa da take hana shi yin ƙarya, sai a kira shi ba maƙaryaci ba ne bayan ƙarya. To halaye suna daga cikin abubuwa na fitira na halitta. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya kimsa kowace rai fajircinta da takawarta. Kowane rai ya san abin nan ɗinsa, ya san sakamakonsa, ya san mummuna, ya san kyakkyawa. Shi yasa akwai wani abu da muke cewa ilimi husuli da ilimi huduri. Ilimi husuli shine kamar misali iliminmu da wannan takaddar. Wannan takaddar daban, mu daban, amma muna da ilimi da ita. Nam iliminmu da ita ba shine takaddar ba gaskiya, amma sura takarda a bisa hakika shine yake nuna mana hakikanin takarda, kuma ita ce ita ce ba tare wani saɓani ba, kuma hakika takarda ma gani. Amma ilimin da yake gun ranmu, wanda yake a cikin nafs ɗinmu, ba shi a cikin kwakwalwar yake, ba shine takardar da take waje ba. To iliminmu da wannan ilimin kuma shi kuma ilimi ne huduri, halartaccen gunmu. Shi yasa ake cewa wannan ilimi samamme, saboda muna samun abin da yake waje, amma abin da yake tattare da mu ilimi ne halartacce da suke cewa ilimi huduri, wanda a ilimin falsafa da mantik mun yi rubuce-rubuce a kansa. In Allah da za mu sake su a intanet daga baya domin masu sauraro su samu amfana da gare su. A ilimin halarta, kamar ranmu tana halarta gunmu, iliminmu da ranmu halartacce ne, iliminmu da kawo kan halartaccen ilimi ne. Saboda haka iliminmu da kyawun halaye halartaccen ilimi ne. Kowannen ya san adalci kyakkyawa ne, ya san zalunci kyakkyawa ne, ya san gaskiya kyakkyawa ne, ya san ƙarya mummuna ne, ya san zalunci mummunan abu ne da sauransu. Saboda haka kowane mutum, kuma kowane mutum shi ya zaɓo kansa abin da zai ba wanda Allah ya tilasta. Mala'iku, mutane, dabbobi, dukkaninsu ba tilas ba ne. Kowanne shi ya zaɓi ya kasance yadda zai kasance, kowanne shi ya zaɓi yadda zai kasance a cikin rayuwarsa da halittarsa, kuma kowanne shi zai ya zaɓo wa kansa ayyukan da zai yi. Saboda haka Ubangiji sai ya yassare masa ayyukan da ya ɗora wa kansa yi. To imma fa yassirhu lil yusra, imma fa yassirhu lil usra. Kowanne da in ka zaɓi mummuna, Allah zai sauƙaƙe maka shi, in ka zaɓi kyakkyawa, Allah zai sauƙaƙe maka shi. Ilimin akhlaq ilimi ne da yake bayani kan hankali na aiki, ba hankali na nazari ba gaskiya. Ya saba da irin su falsafa da kalam da su ba su ne na ilimi na nazari, ba ilimi na aiki ba. Saboda haka ilimi ne wanda yake aiki, wanda yake hankali mai riskar kyawun ayyuka ko munanan ayyuka shine yake da alaka da shi. Halaye na nazari su ne nazari da ra'ayoyi game da halaye, wanda za mu kawo su daga cikin nan gaba kaɗan. Kamar misali, shin ilimin halaye ilimi ne nisbi ko kuma abin nan mutlak, wanda yake sakakke ba ƙayyadewa, ko kuma a nisbi ne yana da ƙaidi, wanda za mu yi bayani me ake nufi da wannan ma'anoni guda biyu. Kamar da Ingilishi suna ke mishi relativism da kuma absoluteness. Absolute ilimi ne ko kuma relative ilimi ne, wato ilimi ne nisbi ko ilimi ne mutlak, wanda yake za mu yi bayanin shi nan gaba kaɗan. To wannan Ilimi ne na akhlaq, ilimi ne na halaye, ilimi ne na ethics, kamar yadda suke ce mishi da turanci ethics. Amma za mu ga ilimi ne wanda yake ɓangare na akhlaq wanda yake nazari. Amma magana ƙarya tana da kyau, ƙarya tana da muni, gaskiya tana da kyau, zalunci yana da muni, adalci yana da kyau, ha'inci yana da muni, riƙon amana yana da kyau, tsoro yana da muni, shaja'a, jarumtaka tana da kyau. Wannan abu ne wanda ya shafi ilimin akhlaq wanda yake na aiki, wato practical. Wancan shine theoretical wanda yake nazari, wannan kuma practical ethics da kuma theoretical ethics. So da haka duk za mu yi bayanin su daga baya a hankali Allah ya so. A shi a nan sannan kuma za mu ɗan taɓa wani abu kaɗan na nazariya su kafin mu zo. Yanzu misali, kamar misali da muka ce, shin akhlaq relative ne ko kuma absolute? Misali, idan muka ce ƙarya a kan kanta ba ta da muni, takan iya zama mummuna a wani waje, ta zama kyakkyawa a wani waje. A nan mun tafi akan relativism, mun tafi akan cewa nisbi ce ƙarya, ba kan kanta take da muni ba. Amma wasu wanda suka tafi akan wannan ilimin cewa relativism ne, wato theoretical ethics, akhlaq na nazari, za ga suna cewa ai idan da misali za a kashe wani annabi misali, sai mutum ya faɗi gaskiya ya ce nan ya ɓuya, ya faɗi inda annabi ya ɓuya, me yi? Ya yi kyakkyawan abu ko ya mummuna? A nan in ka ce ya yi kyakkyawa, sai su ce to shikenan, ka ce ƙarya ba ko da yaushe ƙarya take da muni ba. Saboda haka ita kan kanta ƙarya ba ta da muni, abin da yake sabbaba ta daga waje yake zama mummuna ko kyakkyawa a bisa ma'aunin mahallin yinta, zaman ɗin yinta, makan ɗin yinta, kaifin yinta da sauransu. Amma idan ka ce a ƙarya ce ko mummuna ce, to shine ka tafi akan cewa mutlak ne. Yanzu tunda mun ba da wannan misali, bari marware. Mu mun tafi akan cewa abubuwan akhlaq mutlak haka suke, mutlak ne. Ƙarya ƙarya ce kuma mummuna ce a ko ina take. Gaskiya gaskiya ce kuma kyakkyawa ce a ko ina take. Adalci adalci mai kyau ne, gaskiya kuma mai kyau ne a ko ina yake. Zalunci mummuna ne a ko ina yake. Ha'inci mummuna ne a ko ina yake. Riƙon amana kyakkyawa ne a ko ina yake. Da sauran sifofi na halaye na gari da ba mu kawo wanda suna da yawa. Ƙeƙasar zuciya, ƙeƙashewar zuciya a ko ina yake mummuna ne. Tausaya mutane a ko ina yake kyakkyawa ne. Yanzu misali da suka bayar, wanda ya yi ƙarya, misali an bi wani annabi daga annaban Allah za a kashe, sai ya ɓuya a wani waje, misali kamar su tunda misali da suke bayarwa kenan yawanci wanda ya shahara. Idan ya ɓuya a wani waje, sai aka zo aka tambayi wani mutum, sai aka ce ina ne kaga mutumin nan ya ɓuya, suna so su kashe shi. Idan ya nuna inda annabin nan ya tafi ya ɓuya, ya yi gaskiya. Idan ya nuna inda annabin nan, idan ya ce ya yi gaba nan, ya nuna musu wani waje suka wuce, ya yi ƙarya. To a nan da ya ƙi nuna musu inda annabi yake, wa'ancan shaidanin mutane, ya ƙi nuna musu inda annabi ya ɓuya, ko wani waliyin Allah ko wani annabin Allah ko ma waye, misali ne dai ya ɓuya. To a nan za mu ga abu guda biyu, abu biyu ne ya haɗu. Ƙaryar da ya yi tabbas ƙarya ce kuma tabbas mummuna ce, sai dai abin da ya faru shine ta ci karo da abin da ya fi ta muni, shine kashe annabi. Kashe annabi daga annaban Allah, kashe waliyan Allah shine mafi munin abu a duniya. Babu wani abu da ya kai shi muni sai shirka, shi kaɗai ne ya kai shi muni. Babu wani zunubi da ya kai zunubin kashe ɗaya daga cikin annabawa ko wasiyin annabawa, babu shi a duniya, a doron ƙasa babu shi kaf. Ƙarya a cikin munanan abubuwa tana cikin daraja ta biyar. Kashe annabi a cikin munanan abubuwa yana daraja ta ɗaya. A nan da zunubi mai mataki na biyar da zunubi mai mataki na biyu ne suka haɗu.
Domin daga shirka a matakin farko sai kisa, shine mafi munin zunubi. A cikin kisan ma, kisan da ya fi kowanne muni kashe bayan Allah. Bayan Allah ma kashe annabi ko wasiyin annabi. Duk wanda yake da wilaya mutlaka, ba ma son mu shiga irfani amma dai akhlaq muke, duk wanda yake da wilaya mutlaka ko yake tattare da Ruhul Quds, babu abin da ya kai kashe shi muni a cikin ayyuka munana bayan shirka. Saboda haka idan ya ce zai nuna inda annabin yake, ya taimaka wajen kisa, ba gaskiya yi ba. Idan ya ce ya shiga nan, ba sunan aikin shi gaskiya ba. Abinda suka kasa ganewa kenan. So da yawa hata da malamai da yawa na suna tahlilin abin, suna analysis, amma kuma gaskiya ba su iya fitar da shi haka ba. Abinda nake kawa shine, kuma da yawa sun gamsu da cewa lallai abin da na kawo haka ne, ba sunan shi gaskiya ba, sunan shi ya nuna inda annabi yake an kashe, sunan shi ya taimaka wajen kashe annabi. Saboda haka idan ya ce musu ya yi nan gaba, sunan shi ya ƙi taimakawa a kashe wani annabi daga annaban Allah. Na'am, ka ce mishi ya yi ƙarya, za mu ce mun yadda ya faɗa abin da yake ba haka ba ne. Amma shin duk sanda mutum ya zamanto bai ƙarya ba gaskiya yi? Ba haka ba ne. Wannan yana ja mana wani bahasi wanda nan ba mahallin shi ba ne. Wannan aji shine mahallin yinsa, bahasosi ne masu zurfi na akhlaq. Me alaka tsakanin sifofin da suke kishiyanta juna a akhlaq? Alaka ce ta malaka wa adamiha, kamar yadda mantiki yake cewa, ko alaka ce ta tadad, kamar yadda mantiki yake ka, ko alaka ce ta takhaluf. Idan duk natijar da mutum ya cimma, natijojin da za su haifar suna nan kala-kala daban-daban. Saboda haka tunda ba mu lizumta kan cewa da'iman a siffofin akhlaq alaka ce ta tadad, sabo wasu malamanmu sun tafi akan alaka ce ta tadad, amma ga duka alamuni na yi bincike sosai, iyakacin tunan da zan yi na gane cewa takhaluf ne tsakaninsu, takhaluf ne mai faɗi ba tadad ba. Don haka a nan ni a wajena idan ya ƙi yin gaskiya, idan ya ƙi yin ƙarya, ba yana nufin ya yi gaskiya ba. Sannan kuma can unwanin aikinsu ba sunan shi ya faɗi gaskiya ba, sunan shi mai ya taimaka wajen kashe annabi. Kamar yadda aikinsu da suke yi ba sunan shi gaskiya ba, sun zo su kashe annabi. Shi ma da ya zo ya nuna musu inda yake ya taimaka wajen kashe annabi, sunan shi ba sunan shi ya gaskiya ba. Saboda haka wannan shine abin da iyakacin abin da na ga marubuta sun rubuta, ba su kawo shi haka ba. Dukkanin sai ka sun ce abin hata da wasu daga manyan malamanmu na ga abin da suka rubuta, sai su ce nan yayi gaskiya, sai su shiga cikin rudewa, sai su kasa warware abin, sai su shiga inda inda, domin sun lizumta cewa idan bai yi gaskiya ba, idan bai yi gaskiya ba ƙarya, idan bai ƙarya ba gaskiya yi. Alhalin ba haka ba ne. Aiki, ayyuka da yawa, abu, wato analysis na aiki amali yana da zurfi sosai, kuma lallai abu ne wanda yake buƙatar kowane mutum ya koma mabna ɗinsa. Shi yasa muke cewa kullum kowane ilimi a koma mabna ɗinsa, asasinsa, a tantance asasinsa kafin mutum ya shigo. Domin idan ya shigo sai ya san menene ma'aunin warware abubuwa irin wannan. Amma matuƙar ba shi da mabani, kamar ilimin akhlaq da yawa yana daga cikin ilimin da ba a aka watsar da shi, ba a bincike kansa ba sosai. In Allah yadda ba zan tsawaita mana sosai ba, zan dakata haka nan. Mun zo zan ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.